الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. ثم أما بعد، هو musulmai, musamman mata da maza da suke shuraren mu daga waje na wannan gari Jajeri ko Jajeri Kanada, muna muku gaisuwa ta addinin Musulunci wanda ita ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna gode wa Allah subhanahu wa ta'ala wanda ya mana baiwa, baiwar musulunci, kuma ƙari akan wannan baiwar ya samu muka himmantu da musulunci. Banda baiwar musulunci kuma sai ya ba mu baiwar sunna ta bin sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Waɗannan baiwa ne wanda ya kamata mu gode wa Allah subhanahu wa ta'ala dare da rana. Allah ya yi ka musulmi, kuma a musulunci ma ka himmantu da sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wallahi ba ƙaramin riba ba ne, ba ƙaramar garaɓasa ba ce. Tunda rayuwa ta duniya rayuwa ce mai ƙarewa, rayuwar lahira ita ce rayuwa haƙiƙanin rayuwa. Duk lokacin da Allah subhanahu wataala ya ɗora ka akan turban da zaka ci riban rayuwarka na lahira, to ba ƙaramin abu ba ne wanda kuma godiyar da zaka yi ba ƙaramar godiya ba ce. Allah subhanahu wataala yake cewa wa idh ta'adhana rabbukum la in shakartum la azidannakum wa la in kafartum inna 'adhabi la shadid. Ubangijinku ya yi shela ya ce idan kuka gode ma ni'imomina to zan muku ƙari. Allah ya baka abu sai ka ce Allah na gode. Kai aiki da abin da Allah ya baka a cikin abin da Allah yake so, to sai Allah sai ya ƙara ma wata falalan kuma sai ya ƙara ma wannan ni'ima ko wata kamanta. Don haka godiya muke ga Allah subhanahu wataala kan wannan ni'ima da sauran ni'imomi da ya mana. Ga mu mun ƙara haɗuwa kamar yadda muka saba haɗuwa bayan wata uku uku a wannan gari na Jajeri, don saboda mu gargaɗi kanmu, mu ja kunnen juna, don saboda mu samu ƙari na guzuri yadda za mu yi mu gyara kayanmu wannan shiri da muka yi zuwa lahira. Musamman na ji malam ya ce an ɗan makara, an ɗan ƙara wasu kwanakai, to ba matsala ba ce, damar rayuwa haka take. Duk da an samu ƙarin kwanakai, amma ba a samu ma'ana giɓi ba akan wa'azuzzuka da ake shurara. Ina ga ko sati wancan wanda ya gabata nan ƙasa da kwana 10 ko dai kwana 10 cin mun haɗu da ku a masallaci mun tattauna akan al'amuran addini. Yau muna Ladi, safiyar Ladi, muna 2 ko 3 ga watan Rabi'un al-Awwal, shekara ta 1444 hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga garin Makka zuwa Madina, wanda ya daidai da sha nawa ne, 17 ko? 17 ga watan 9 shekarar miladiya 2023. Abinda za mu yi tsokaci a kai kamar yadda malam ya gabatar da cewa abin da ya shafi gobe kiyama ne, kama daga mutuwa zuwa abin da ya shafi kiyama. Don saboda Allah subhanahu wataala bai yi rayuwar duniya don dawwama ba.
A'a, rayuwar duniya na wani lokaci ne. Babu wani abin da Allah ya halitta a duniyar nan don ya rayu. Saboda Allah da kansa yake cewa kullu man alaiha fan.
كل من عليها فان ويبقى وجه ربك ذو الجلال والإكرام.
Allah ya ce kullu man alaiha fan, duk abin da yake bayan ƙasar nan mai karewa ne. Allah shi kaɗai wa yabqa wajhu rabbika dhul jalali wal ikram. Allah subhanahu wataala fuskan Ubangijinka, yana nufin ubangijin da kansa shi kaɗai zai wanzu, shine kaɗai baya mutuwa. Da haka ayoyi masu dama Allah ya ce kullu nafsin za'iqatul maut.
كل نفس ذائقة الموت.
Innama
وإنما توفون أجوركم يوم القيامة فمن زحزح عن النار وأدخل الجنة فقد فاز وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور.
Allah subhanahu wataala yake cewa kullu nafsin za'iqatul maut. Kowace rai sai ta ɗanɗani mutuwa. Na duk abin da yake da rai sai ya mutu. Allah ya ce wa inna ma tuwaffawna ujurakum yawmal qiyamah. Bayan kuma kun mutu sai a sakanta muku da ayyukanku, a cika muku ladan ku ranar kiyama. Allah ce faman zuhziha 'anil nar, duk wanda aka kawar da shi daga shiga wuta, wa udkhila aljanna, aka sa shi aljanna, faqad faz, wannan shine mai rabo, shi wannan ya rabauta. Kamar hayatu duniya illa mata'ul ghurur. Allah ya ce rayuwar duniya ba komai bace face ruɗu. Ma'ana rayuwar duniya ruɗu ne, kamar wani wasan kwaikwayo ne, kamar wani mafarki ne. Akwai ran da za mu tashi daga wannan bacci. Rayuwar duniya kamar mafarki ne, kamar wanda yake kwance ne yana mafarki, yana kallon abubuwa da yawa. Da ya tashi daga mafarki sai ya ce he, ba gaskiya ba ne. Rayuwar duniya kamar wasan kwaikwayo ne da a haɗu a tsara a ɗin nan, ashe ba gaskiya ba ne. A wani lokaci za a gane ba gaskiya ba ne? Sai lokacin da aka mutu. Lokacin da muka mutu a nan za mu fahimci ashe rayuwar duniya tatsuniya ne, rayuwar duniya ashe wasan kwaikwayo ne. Kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ke cewa, ya ce kowa yanzu a cikin bacci yake. Yaushe zai farka? Sai lokacin da aka tada kiyama, ko lokacin da mutum ya mutu kai. Lokacin da mutum ya mutu a lokacin zai farka daga baccin. Dan saboda duk abin da ake gaya ma na cewa duniyan nan mai karewa ce, duniyan nan tatsuniya ce, ba za ka iya fahimta ba sai ka mutu. Ran da ka mutu, mala'iku suka zo ɗaukar ranka, a nan za ka fahimci gaskiyan abu. To in ta kai ka a wannan lokacin kuma an baka gyara ba ka makara. An baka gyara, an baka shirya ma lahira ba, to ka makara. To shine ƴan uwa muke so kowa ya farka daga bacci, ya gane cewa wannan rayuwar duniya hakikaninta ma'ana zawali, ƙarewa ne. Duk wani ƙyalƙyalin duniya baya tafiya ko ina. Duk mai hankali kuma zai gane, mai tunani, ba sai ya yi dogon nazari ba. A wurin mutuwa za ka fahimci wannan. Idan naka ya mutu, yadda za a kimtsa shi a kai shi kabari, za ka fahimci cewa ashe rayuwar duniya ba komai ba ne. Idan mutum ya mutu, da mai hali da mara hali duka tsari guda za a musu, saɓanin kafin ya mutu. Yau inda za a yi biki a gidan mai kuɗi ya sha bamban a bikin da za a yi gidan talaka. Yau za ka ga abincin da ake dafawa gidan mai kuɗi ya sha bamban abin da ake dafawa a gidan talaka. Hatta tufa na sawa, tufan masu hannu da shuni ya he tufan ya ku bayi. To amma ana mutuwa sai abin ya zo ɗaya. Daman yanayi biyun nan ɗaya suke, yadda mutum zai zo duniya da yadda zai tafi.
Idan aka haifi jariri, to jaririn nan in mai kuɗi mai kuɗi ne, in jaririn gidan talaka ne, duk yanayi ɗaya ne zai zo ya faɗa duniya. Ba riga, ba wando, ba kaciya, babu wani kuɗi a hannu da zai kamo guzuri ya zo. Haka zai zo duniya. In ka ga mutum da kuɗi, to bayan ya zo ya same shi. In ka ga mutum yana da mulki, to bayan ya zo ya same shi. To haka ma da za a tafi lahira. Shine idan aka yi rasuwa a gidanku, za a kimtsa wanda ya rasu. Komin kuɗinsa, likafanin nan ita tufan nan tashi ita ce likafani. Da haka za ka gani dattijawa suna siya suna ajewa, wannan shine rigarmu na ƙarshe. Kuma an je ba za a ce ba ni ba ni mai tsada. Ba za ka taɓa ganin likafani ba wani mai kuɗi ya ce a bani mai tsadan. Don saboda ko mai tsadan ya siya banza ne, ba wani amfani da zai masa. A nan ne wajen sa kaya zai sa mai tsada a ce Alhaji wane alhamdulillah an sa mai tsada, ko hajiya wance ta sa mai tsada. Amma idan ya zama mutuwa, wannan babu ma wanda zai tanka, ba wanda zai tanka. Sai a saka alkafanin nan, sai a kai abin ne. Babu abin da zai agaza ma ko ba abin da zai ka tafi da shi sai aikinka. Da haka manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yake cewa idan dan adam ya mutu, abu uku suke raka shi kabari. Idan mutum ya mutu, mace ko namiji, abu uku za su raka shi kabari. Abu biyu za su dawo, abu ɗaya zai zamna da shi. Abun nan biyu wanda za su komo, manzon Allah ya ce da dukiyarsa da iyalinsa, mana dukiyarsa da jama'ansa, su bar shi za su komo gida. Abin da zai tsaya da shi shine aikinsa da yayi a nan bayan ƙasa. In khairan fa khairan wa in sharran wal iyadu billah. Idan aka je, dan ba ku taɓa gani wani ya yi zaman dirshan ko wata za yi zaman dirshan a kabarin babanta ko kabarin mijinta ko kabarin ƙananta ko kabarin wanta ba, cewa an binne shi za ta tafiya shi zama. Ba ku taɓa ganin cewa ba kun wuce a gindin kabarin wani an aje mota, an ce wannan da aka kai shi kabari aka ajiye don saboda ya taya shi in ya tashi shagulansa ya yi, babu wani. Ba a taɓa za a binne mutum ba aka sa wani kuɗi haka aka ce to gashi tunda a nan kuna cin hanci, in ka je can ma ka ci hanci, babu wani. Ko dan wata an sa an aje, wasu za su je su tone su doko. Don haka iyalinsa ba wanda zai tsaya, danginsa ba wanda zai tsaya, za su komo ne gida. Haka kuma dukiyarsa, hatta wani ɗan kilishi da ake ruha mutum a kai shi da an yi kawai washewa ake aka ba a bari. To wannan zai nuna mana cewa lokacin da za mu tafi lahira, da muna mutuwa sai hakika ne ya fara bayyana. Shi dama wanda ya mutu ya fahimci abin 100%, mu ne har yanzu mun kasa ganewa. Ana wajen kabarin ma za ka ga ana jayayya, ko wurin mutuwa ma za ka ga ana haɗa ake yi. An zo gidan mutuwa, ya kamata a wa'azantu da mutuwa, amma sai ya gani har ma ana ake gaba, har ma ana ake rikici, har ma ana ake tana yiwa har ma anan malamai suke jayayya akan kuɗin sadaka, sadakan 3 ko 7 ko 40 ko shekara, wanda ni galibi ba sadaka nake ce masa ba, biki nake ce masa. Galibi in haka ya faru, na taɓa tambayar ma wanda aka wa rasuwa, yaushe ne bikin 3? Haka nake tambaya, yaushe ne bikin 3, yaushe ne bikin 40, yaushe ne bikin 7? Saboda biki ne ba sadaka ba ne, ba haka ake sadaka a musulunci ba. To wannan shine haƙiƙanin duniya yau kuwa. Manzala ce lokacin da mutum zai mutu, mala'iku za su zo. A lokacin zai fahimci shi wane ne, zai gane shi me matsayinsa a wurin wa, a wurin Allah subhanahu wataala, a wurin Allah. Dan saboda Matsayin mutum a wurin Allah shine matsayin hakika. Kai waye a wurin Allah subhanahu wataala? Ke wace ce a wurin Allah? Wannan shine matsayin da mutum mana zai wanzu da shi, wanda baya karewa. Saboda kai mai kuɗi ne a gari ana cewa alhaji, ke hajiya ce ana cewa hajiya mai kuɗi, kai sarki ne ana cewa sarki. Wannan duk a wurin Allah banza ne. Allah ya ce ya ayyuhan nasu inna khalaqnakum min dhakarin wa unsa.
يا أيها الناس إنا خلقناكم من ذكر وأنثى وجعلناكم شعوبا وقبائل لتعارفوا إن أكرمكم عند الله أتقاكم إن الله عليم خبير.
Allah ya ce ya ku mutane, mun halicce ku daga mutum biyu, namiji da mace. Namiji shine Adam, mace ita ce Hawwa'u. Daga nan kuka yaɗu, kuka zamanto kabila kabila, jama'a jama'a, al'umma al'umma. Allah ya ce yayi wannan bambanci ne saboda li ta'arafu, kusan juna. Idan kuka haɗu za a ce wannan yi magana sai a ce Bahaushe ne, wancan yi magana a ce Bamange ne. Allah ya ce to wannan cewa kai Bahaushe ne, kai Bafulatani ne, kai kaza, ba shi yake nuna kafi wani ba. A in akramakum inda Allah atqakum, wanda Allah ya fi so yake da karama a wurin Allah, yake da daraja, yake da ɗaukaka, shine wanda fi kowa tsoron Allah subhanahu wataala. To wannan tsoron Allah ita take auna mutane. Ranar da aka zo mutuwa, a lokacin kuma za a fahimci kowa zai gane matsayinsa. In kana da matsayi a wurin Allah, in baka da matsayi a wurin Allah, an za ka gane. Dama ranar mutuwa mala'iku za su zo. Ya danganci mutumin kirki ne ko mutumin banza ne. Su dai mala'ikun ɗaya ne. Mala'ikun mana mala'ikun mutuwa da jagorancin mala'ika al-malakul maut, wanda a gargajiyance muke cewa Azra'ilu, shi zai zo da tawagarsa. Manzon Allah ya ce idan mutumin kirki ne, mutumin wanda ya kiyaye dokokin Allah a rayuwarsa, to mala'iku za su zo bidul wujuh, fuskansu fari kal, suna haske, a cikin tufa kuma fararen tufa, kyakkyawan halitta. Manzala ce yajlisuna minhu maddal basar, za su zo su zamna a gindinsa ƙarshen ganinsa. Dan ran da za ki mutu, ran da za ka mutu, zan mutu, za mu ga mala'iku keke da keke. Yanzu ba dama mu gansu, in mu gansu ba za mu kai labari ba. Amma ranar mutuwa za mu ga mala'iku keke da keke, ga su nan. Manzala ce maddal basar, tsawon ganin, ga su nan suna jere dama da hagu. Me ya kawo su? Ɗaukar ranka kai ɗaya, ɗaukar ranka ke ɗaya. Mala'ika Azra'ilu zai tsaya, wanda ke malamai suka ce Azra'ilu ɗin nan ba wani mala'ika Azra'ilu a sunna. Dan saboda hadisi da ya ce Azra'ilu nan bai inganta ba. Abinda Allah ya ce kul ya tawaffaku
قل يتوفاكم ملك الموت الذي وكل بكم ثم إلى ربكم ترجعون.
Allah sunan mala'ika cewa malakul mauti, malamauzuma, ko haka a barbarci ake cewa malamauzuma. Wannan ya fi zama sunan shi fiye da Azra'il. Ma'ana malakul mauti, mala'ika wanda aka wakilta ma mutuwa. Za su zo su zamna a mutumin kirki ne. Waɗannan sauran mala'ikun su za su tatsi ran, za su tatsi ran mutumin. In mutumin kirki ne, manzo Allah ce za su rinka tatsansa, ya rinka rubuta kamar yadda ruwa yake rubuta ta bakin makayi, a rinka tatsa daga ƙasa har sama. Za a kama daga yatsun ƙafa, ana tatsar ran, ana tatsar ran, yana zuwa, yana zuwa, yana zuwa, har ya zo ya huta. Shine manzo Allah ya ce idan mutum ya mutu sai ga idonsa a buɗe. Yana raka ran, yana ganin ran gashi na an hudda an tafi dan burgawa. Rai ya tafi. To a ƙarshe mala'ika malakul maut shi zai ɗauki rai ya tafi, tunda shi ne babba. Dan haka Allah ya ce wannan shifati Nashta.
والناشطات نشطا.
Allah ya ce ina rantsuwa da mala'iku wanda suke tatsar ran mumini tatsewa a hankali kwance, babu ba rikici. Sai manzo Allah ya ce ina mutumin banza ne. Su mala'ikun ba annashitati ba ne, annazi'ati ne. Kamar da ya ce Allah ya ce wannan nazi'ati garka ko?
والنازعات غرقا.
Allah ya ce ina rantsuwa da mala'iku masu fisgan ran kafiri ko mushriki ko fasiki wajen fitan rai. Su wanda za su zo su ɗauki ran fajiri za su zo ne a wani yanayi na ba da tsoro. Fuskoki baƙi irin cikin baƙaƙen kaya, idanu kuma tsanwa shar, abun tsoro. In sun zo kuma za su rinka fusgansa ne, ba wa magana lallashi, za su rinka fusgan ran ne, za su kamo tun daga yatsun shi na ƙafa suna fusga yana ta zabura. Galibi wanda ba mutumin kirki ba ne in ya zo mutuwa zai mutu ne yana ta halbe-halbe, yana ta kashi da fitsari. Wani wallahi sai an rihe ɗaki an kuble shi an tafi an bar shi ana jiran ran ya fita. Da yawa ya faru wannan. Ana ba da labari wani wanda ake kira waliyi ne ma. Bai jima ba ƙasar mu ya faru. Ya yi ƙasar Nijar. Ba maki baya nesa da yankinmu. Da yake mutane su suke tsarkake kansu, kuma Allah ya hana wala tuzakku anfusakum. Allah ya ce kada ku tsarkake kanku. Malam ya yi tsokaci akan wannan. Ana cewa ai waliyi ne, shi ma yake gafarta wa mutane, shi ma yake ba mutane aljanna. Ya faɗi rashin lafiya. Aka kai yamma aka yi ta har Faransa aka kai shi. Abin ya gagara aka koro shi gida. Aka maido shi gida. Da ya tashi mutuwa rihe ko ɗakin da yake ciki ake yana ta halbe halbe, yana ta zabure zabure dan saboda an aika masa wannan zai ta garka. Aka ransa ya fita. Don haka wannan shine shiga mana ƙofa na fita duniya shiga lahira wanda kowa zai gane waye shi. Kowa zai gane waye shi. Ɗan uwa, mutuwa tana da, ko da mumini ne, mutuwa tana da sakarat kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce. Ko da mumini ne sai ya san ya mutu. Manzon Allah da kanshi lokacin da ya zo mutuwa sallallahu alaihi wasallam, yana zuwa yana ɗauko ruwa yana shafawa goshinsa, yana shafawa fuskarsa, yana ce ala innal mauti la sakarat, ce mutuwa akwai ta magagi. To da ni da kai da ke haka za mu kama hanya mu. Ɗan uwa musulmai, ita mutuwa ba ita bace ƙarshen mutum. Ita mutuwa ita ce farkon al'amari. Dandanan rayuwan za ta kama. Rayuwan duniya da muka yi rayuwa ne na wucin gadi. Rayuwa ne da aka yi don saboda ma'ana mutane an sa su aiki, su yi aiki kuma a ba su sakamakon aikin gobe kiyama. Don saboda Allah subhanahu wataala zai tsaida ni, zai tsaida ki, ya muna tambaya akan abin da muka aikata tun ranar mu balaga. Tunda a wannan lokacin za a fara rubuta mana ma'ana zunubanmu ɗaya bayan ɗaya, sai Allah subhanahu wataala ya mana tambaya kuma ba da amsa. Ashe da an mutu shikenan kuma abin zai fara. Shine malamai suke cewa da an ce daga mutuwa komai ya ƙare, da mutuwa za ta zama hutu ga kowa. Inda da an mutu komai ya ƙare mutuwa zai zama hutu ga kowa, amma ba haka ba ne. Da an mutu abin zai fara. Inda an ce an mutu, kamar yadda wani maroƙi yake cewa ko wani mawaƙi, ina gana cikin kurakuran irin waƙoƙi dama, ya ce kowa mutu ya huta. Eh, kowa mutu ya huta. Haka ya ce. Wannan kuma ba kowa ba ne in ya mutu ya huta. Yawancin wanda suke mutuwa a lokacin suke shiga wahala, a lokacin suke shiga ma'ana azaba. Dan saboda mutanen ƙwarai su ne kaɗan.
A duniya mutanen kirki su ne kaɗan. Idan aka mutu ba a huta ba, idan aka mutu a lokacin abin ya fara. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake mana bayani, ya ce radda za a tafi lahira, dama akwai mala'ika Israfil wanda Allah subhanahu wataala ya halitta, ya bashi aiki guda ɗaya. Shi aikinsa ƙaho aka bashi ya ɗora a bakinsa. Idan lokacin mutuwa ya yi, sai ya hura wannan ƙahon. Wasu malamai suka ce za a yi hushi guda biyu, wasu suka ce guda uku. Wanda suka ce hushi guda biyu za a yi shine hura ƙaho da za a yi komin da kowa ya mutu a ƙarshen zamani. Yanzu ba ana mutuwa ana ɗaukar mutane a kai abu ne ba? To a ƙarshen zamani busa za a yi, kowa ya mutu, ba wani wanda zai binne wani ke. Sai kuma bayan shekara 40 ko wani mai kama da haka sai ƙara busawa, sai kuma kowa ya tashi. Fa'iza hum qiyamun yanzuru, sai gashi nan gaba ɗaya kowa ya tashi. Wasu malamai suka ce kuma busa guda uku za a yi. Busa na farko busa ne na faza, na razanaswa, na tsorataswa. Ana yi kowa zai tsorata, kowa zai shiga ba da tashin hankali. A lokacin Allah ya ce yawma tarawna hatta tadhhalu kullu murdi'atin amma arda'at wa tada'u kullu dhati hamlin hamlaha wa tara an-nasa sukara wa ma hum bisukara walakin 'adhab Allah shadid. A ranar da duk abu mai ciki za ta zuba ciki, duk mai ɗa mai shayarwa za ta wurga ɗan nan ta manta da shi, kuma za ka ga mutane suna magagi, suna magagi, suna magagi kamar sun sha giya. Allah ya ce wa ma hum bisukara, ba giya suka sha ba. Walakin azab Allah shadid, azabar Allah ce ke da tsanani. To ala kulli hal ne za a yi busa kuma kowa ya mutu. Bayan shekaru kuma sai a ƙara busa kowa ya tashi, shi ake ce ma ranar kiyama. Shine ma ba su ke cewa lahira, al-akhiratu, ko babbar wace laira ko duk da larabcin ne. Yanzu a lokacin abun zai fara, da an yi busa na farko kowa ya mutu. Kuma abin da ya kamata ku gane, babu wanda je lahira yanzu, babu wanda ya je lahira yanzu. Kowa yana wani yanayi da ake cewa barzakh, wani wuri ne, wani mana rayuwa ne na daban da ake yi bayan an mutu kafin a tada kiyama. Dan saboda ranar kiyama tare za mu tafi, tare za mu tafi ranar kiyama. Da ke da kika zalunci mijinki ko ɗiyanki ko maƙotanki, da su tare za a tafi, ba za ki rigaye su ki tafi ba ki je ki yi lauya. A rana guda za a haɗa a tafi. Ina aka yi busan nan na biyu, Allah subhanahu wa ta'ala ya ce fa idza hum qiyamun yanzurun wa nufika fi suri fa sa'iqa ma fi samawati wal ardi illa man sha Allah thumma nufika fihi ukhra fa idza hum qiyamun yanzurun. Allah ya ce idan aka yi busa na biyu sai kawai gashi nan kowa da kowa ya tashi yana idonsa a buɗe, kaifin gani, kiyamun yanzurun, kowa yana kallo, yana kallo, yana mamaki. A nan fa abin zai fara. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa za a tashi mana auratan hufatan ghurlan, haka za a tayar da mutane, ba takalmi, babu riga balle wando, babu kaciya ma, maza da mata haka za a tayar da mutane. Aisha ma take ce wa manzon Allah, kai da akwai kunya da surukanmu da komai ba riga ba wando. Manzon Allah ya ce tashin hankalin ya fi ƙarfin haka ya Aisha. A ce har akwai daman za ki rinka fahimtar wani a kusan ki ba shi da riga ba shi da wando, ai tashin hankali bai kai tashin hankali ba. In tashin hankali ya kai tashin hankali, mutum baya kawo wannan a kansa. Manzo Allah ce farkon wanda za a sa wa tufa shine Annabi Ibrahim alaihi salam. Shine farkon wanda za a zo a sa mishi tufa. Allah subhanahu wataala kuma ya kaddara kuma saura duk a sa musu tufa, tufa na rufin asiri. An tashi a wannan yanayin kuma Allah subhanahu wataala Fushinsa zai tashi. Saboda a duniya ya ce mu yi muki. An ce ki bi mijinki kin iya. Ki ba yaranki tarbiyya kin iya, ki zamna a gidanki kin iya, sai ya wuce ya wuce a anguwa. To Allah ya yi fushi ya ce ki yi ba ki yi ba, kuma kin je kin haɗu da shi. Haka kowa zai tafi, sai Allah sai ya watsi da mu, sai ya ƙyale mu. Shekaru za a yi kuma masu yawa, Allah ya rabu da mu, sai mu rasa makomanmu. Haka dai a ƙarshe muna bin annabawa, muna bin annabawa su je su wajen Allah su lallashi Allah ya mana hisabi. A ƙarshe dai annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam shi zai yarda ya amshe mu, dan saboda shi ne Allah ya ba al-maqamul Mahmud. Zai je ya roki Allah sai a mana hisabi. A shekarun nan ba wai magana muna nema ba, magana aljanna ake ba ko wuta. A'a, hisabi ne ake yi dan musamman makoman mu. Yanayin da tashin hankali. Yanzu dan Allah ko a yau shikenan sai aka ɗauke ki aka kai wani daji, ba a san ko ina ba ne, ko da da jama'a ki ne sai aka yada ku aka ƙyale ku. Ku ba ku san ina kuke ba, ba ku san a sama kuke ba, ba ku san a ƙasa kuke ba, ba ku san a ƙasa kaza kuke ba, aka ƙyale ku. Akwai tashin hankali matuƙa. Ku ne kun duba ne a gidan ku ba dutse wani lokaci kuna kusa da jaje. Kun duba ƙasan ma ba irin ƙasar garin ku ba ne, ba irin ƙasar yankin ku ba ne. To hankalin ku zai tashi, za ku tsammani me zai iya faruwa ne? Zuwa za a iya kashe mu? Zuwa za a iya hallaka mu? Wannan ranar tashi kiyama. Haka Allah subhanahu wataala zai jarabe mutane. Ƙarshe dai za a zo an hisabi. Bayan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya lallashi Allah. Mutane na wuta san wuta za su, ɗan aljanna san aljanna za su. A can ne ake samu za a auna aikin bayi, za a ɗora mizani, za a ƙetar sirati, wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake bayani, yake siffanta mana, wanda Allah ya ce wa in minkum illa wariduha kana ala rabbika hatman maqdiya. Allah ya ce babu wani daga cikin ku ko a sakalai ne, mutane da aljanu, wanda baya hawa wannan gadar. Wuta ce kamar yadda aka ba mu labarinta, dan saboda bala'inta junanta take ci, ta rasa abin da take ci sai junanta. Ta yi fushi, manzon Allah ya ce mala'iku, wannan mala'iku mana linzami 70,000 gare ta wuta, linzami 70,000, kowane linzami kuma mala'ika 70,000 ke riƙe da ita. Amma a lokacin za ta fusata, kafin mu je ma tana so ta zo ta cinye mu. Manzon Allah ya ce idan ta yunƙuro tana so ta zo ta cinye mu dan saboda mun saɓi Allah. Mala'iku 70,000 so 70,000 da suke riƙe da wannan wutan, kusan mala'iku miliyar 4, miliyar 5, amma sai sun durkusa. In ta ja su sai sun durkusa, in ta fisge su sai sun kai gwiwa ƙasa, za ta kubce a hannunsa ta zo ta cinye. Mun san ƙarfin mala'ika ɗaya? Mala'ika ɗaya mun san ƙarfinsa. Mala'ika ɗaya fa ba ma maganar duniyar nan ake ba, duniyar nan kamar faifai ne a wurinsa. Kamar yadda za a ɗauki ka ɗauki salon nan ka juya, haka mala'ika zai juya wannan duniya. Amma mala'iku kusan miliyar 5 idan wuta ta ja su sai sun gurfana. To ita ce take jiran mu. To sai Allah sai ya yi gada a kanta. Gada shine abin da za a yi a ƙetara. Gadan nan kuma kada mu yi tsammani wani gada ne babba. Manzo Allah ya ce adakku min ash-sha'r, kaurinta bai kai gashi ba, bai kai gashi kauri ba. Don Allah ya kuwa ina za mu ɗora kanmu har mu wuce, kafar mu ma har mu wuce. Yace ahaddu min as-sayf, kuma tahi takobi kaifi, ga ba kauri kuma ga kaifi. To ita za mu taka, ita za mu taka da ni da ke, wa in minkum illa wariduha, inji Allah.
Babu wani daga cikin mu sai ya ƙetare wannan gadan. Kana ala rabbika hatman maqdiya, Allah ya hukunta ya tabbata babu wani wanda har annabawa kowa sai ya bi wannan gadan. To a lokacin 'yan uwa, aikinmu da muke wannan zai amfane mu. Manzo Allah ya ce ƙari da ƙaro a cikin kuma daga wuta akwai ƙugiyoyi. Za mu hau kuma akwai ƙugiyoyi wanda suke kama mutane. Ƙugiya shine wannan abin da ake sawa a kama kifi a cikin ruwa. To wannan ba na kamun kifi ba ne, na kamun bayan Allah ne masu sabon Allah a duniya. Sai manzo Allah ya ce ƙugiyoyin su rinka jawo mutane, su rinka jawo mutane. Sai mutane suka kasu kashi uku. Akwai wanda za su wuce salin alin akan wannan gadar, babu abin da zai ƙugiya ba za su taɓa su ba, balle a ce su faɗi, salin alin za su wuce. Akwai kuma wanda za su wuce da kyar da wala haula, za su wuce ne ƙugiyar nan duk ta karkarce su, duk ta farfarke musu jiki. Akwai kuma wanda su ƙugiyar ta kai su huta. Manzo Allah ce zaka samu mutane wani kaman walƙiya zai wuce, kaman kirtawan ido, wani kuma kaman walƙiya, wani kuma kaman gudun ingarman doki, wani yana kaman tafiya, wani yana jan ciki ma zai wuce. Wallahi ko da jan ciki ne ka wuce wannan gadon, kar ka riƙa faɗi, kar ka riƙa faɗi. Haka abin zai faru. Aje yan aljanna sai aljanna, yan wuta su wuta. Shi na Allah ce yawma taral mu'minina wal mu'minat yas'a nuruhum bayna
يوم ترى المؤمنين والمؤمنات يسعى يسعى نورهم بين أيديهم وبأيمانهم بشراكم اليوم جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها ذلك هو الفوز العظيم.
yas'a nuruhum bayna aydihim. Allah ya ce yawma taral mu'minina wal mu'minat yas'a nuruhum bayna aydihim wa biaymanihim. A ranar ne za ka ga mu'mine maza da mata. Kuma gadan nan abin da ba mu yi bayani ba shine duhu ne kuma baki kirin. Bayan ga kaifin nan kuma ga babu kabari kuma duhu baki kirin ne. Fitila ita ce shine aikin da mutum ya shine fitilansa. In kai ka ji da imani to shi imanin shi zai zama to ma abin haskawa, kana ganin hanya kana bi. Allah ya ce wa zai tarar mu'minina wal mu'minati yas'aluna bayna aydihim bi aymanihim. Arnan zaka ga mu'minai hasken su game da su da daman su suna haskawa farar suna tafiya. Sai ka gani ga sun bi sun wuce. Kuma hasken mutum daidai imanin sa ne inji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wani hasken sa gashi nan ma'ana kaman farin kamar rana, wani kaman farin wata, wani hasken sa kaman tocila, wani kuma hasken manzo Allah ya ce akan babban yatsarsa haka yake kunnawa, ya kunna yana mutuwa, ya kunna yana mutuwa. Kenan ka bi in ta kunna, in hasken ya kunna kai gaba, in ya mutu kuma ka tsaya. Kuma ga ƙugiyoyi ɗin nan suna jawo ka. Abun ba ƙaramin abu ba ne. Shi ne wani magabaci yake cewa kullum yana kuka, kullum bai samu kwanciyar hankali ba. Aka tambaye shi me yasa kake kuka? Yace Allah ya ba mu labarin za mu hau wannan gadon. Ya ce wa in minkum illa waridun. Alƙawari na Allah ya ce sai mu hau, amma kuma Allah bai bar labari zan tsira ba. Ya zan in samu kwanciyar hankali? Kullum yana kuka dan wannan gadon. To haka za a ƙetara. Su kuma munafukai wanda suka rayu da musulmai a nan sun yi tsammani tahiyyar ɗaya ce, tunda a nan ma an zambaci muminai ana raye da su, kuma a can ma ana tsammani za a tsira. Yawma yaqul munafiquna
يوم يقول المنافقون والمنافقات للذين آمنوا انظرونا نقتبس من نوركم قيل ارجعوا وراءكم فالتمسوا نورا فضرب بينهم بسور له باب
lil ladina amanu
العذاب.
To munafikai ko su kuma wanda suka rayu da musulmai a nan suna cewa su ma musulmai ne, su ma mutanen ƙwarai ne, sai Allah can ya bayyana a gare su ba haka ba ne. Da sun ga mu'mine da haske sai mu'mine mu ma ku dan daso mana wannan hasken naku. Tunda a duniya muna sallah da ku, muna azumi tare da ku, muna zuwa yaƙi tare da ku, ku daso mana mu ma mu kalla. Sai mu'mine su ce a kilar jiku wa ra'akum, ku koma baya can ku je ku nemi hasken. Mu a can duniya muka samu haske, kuma mu koma duniya. Idan kuma aka je lahira ba a koma duniya. Ana cikin wannan yanayin kawai duhu ya zo ya mamaye su, su faɗa wuta aka halaka. Sai Allah su manzo Allah ke cewa kowa sai an masa tambayan abin da yayi ɗaya bayan ɗaya. Manzo Allah ce la tazulu qadama 'abdin yawm al-qiyamah hatta yus'ala an arba. Idan aka tada kiyama babu wanda zai yi gaba sai an tambaye shi abu guda huɗu. Ilminsa me yayi da shi? Dukiyansa a ina ya samu kuma a ina ya ciyar? Rayuwansa, sarmutukan shi ya yayi? Sai a tambaye shi an amana an malihi ko an ilmihi malihi, ka gani ko? Za a tambaye shi ilminsa, karatu da ya aiki da shi. Za a tambaye shi ma'ana rayuwansa da ya yi na sarmutakarsa. Za a tambaye shi dukiyarsa, sai kuma rayuwarsa gaba ɗaya an hayatin. To duk sai an mana tambayan nan. Ma'ana abu ɗaya bayan ɗaya sai an tambaye mu, sai mun tsaya Allah subhanahu wataala ya tambaye mu. To fa a lokacin sai an ƙare waɗannan abubuwan ba tukun za a je a shiga aljanna ko a shiga wuta. To ɗan uwa, waɗannan abubuwan ya za mu yi? Abun nan da yake tunkara mu kaɗan ne daga cikin da yawa da ya bayani a cikin waɗannan mintoci. To yaya za mu yi mu tsira gobe kiyama? Shi ne magana. Ya za mu yi mu tsira? Shikenan za mu tsira ne dan saboda muna tare da mutanen ƙwarai, shikenan mu zama mutanen ƙwarai mu ma. Za mu tsira ne saboda babana malami ne, shikenan a can shi zai cece ni. Dan saboda mijina yana da addini, dan saboda matata malama ce. Duk ba haka ba ne. Abin da zai cece mu shine aikinmu. Ya muka gudanar da rayuwarmu, yaya muka kiyaye dokokin Allah subhanahu wataala. Kuma a can ai ba cuwa-cuwa ai. A lahira babu cuwa-cuwa, ba cin hanci. Ba wuri ba ne wanda mutum ya ce in mun je za mu bi ta ƙaramar ƙofa. An shiga ma'ana cikin hargitsi tunda an ce mutane da yawa za a tayar, sai mu shiga mu laɓe mu je, ba yiwuwa, ba yiwuwa. Allah subhanahu wata'ala ba a masa ko a nan duniya shi ya ga dama ya rintse ido ya ƙyale, ai ba ma'ana ba wanda zai iya koyewa Allah subhanahu wata'ala balle kuma lahira. Baya yiwuwa, ba cin hanci. Kenan me zai hudda ka shine aikin da za ka yi. Don haka manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya gargaɗi mutanensa tun farkon da aka aiko shi annabi. Lokacin da Allah subhanahu wataala ya aiko shi, sai Allah ya umurce shi ya ce wa anzir ashirataka al-aqrabin.
وأنذر عشيرتك الأقربين.
Allah ya ce ma annabi ka gargaɗi danginka na kusa. Abinda ake so a ma'ana mutum idan ya samu alheri ya fara da ina? Da gida. Wata ce ka'ida aiko, kada a zamanto inuwar giginya na nesa kan sha inuwar ki ko? Giginya da kun san ta doguwa ce, inuwa ta a makwata yake kullum, baya gida. To kada ka zamanto haka. Sai annan Allah subhanahu wataala sai ya ce ma annabi wa anzir ashirataka al-aqrabin, tattara makusantanka ka musu wa'azi, ka fara da gida. To kuma an uwa abin haka yake ko yanzu. Idan Allah subhanahu wataala ya yi ka kana da shi, to danginka su ma su fahimci abu. Allah ya ka mana kana da ilimi, ka yi ƙoƙari daidai da za ka yi danginka ka tsitar da su.
Dan saboda sun fi girman haƙƙi a kanka, sun fi girman haƙƙi a kanka. Yadda musulunci ya hore mu cewa mu so ma ɗan uwanmu abin da muke so wa kanmu, to ka san danginka sun fi haƙƙi a kanka. Ko sadaka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa wanda zaka ɗauka ka wa danginka masu buƙata ya fi lada. In ka ɗauka ka ba na nesa, sadaka ka yi. Amma idan ka ba naka na kusa, ka yi sadaka kuma ka sada zumunci. Don haka sai Allah ya ce manzansa wa anzir ashirataka al-aqrabin, ka gargaɗe danginka na kusa. Sai kuma manzon Allah ya tara su a dutsen Safa, ya tattara su, yake ba su labari. Na farko ya musu tambaya cewa idan na ce a bayan dutsen nan, kun san Makka, garin Makka akwai duwatsu, a bayan dutsen nan akwai sojawa sun zo za su yaƙe ku, za ku yarda? Suka ce wallahi za mu yarda saboda ba ku taɓa mana ƙarya ba. To ya ce abin da nake gargaɗin ku yanzu, ku yi ƙoƙarin ku tsiratar da kanku daga azaban Allah. Ya fara kiran danginsa ɗaya bayan ɗaya, ya kirayi Safiya, ‘yar uwar babansa kenan, ya kirayi wance, ya kirayi wane, ya kirayi ɗiyarsa ya Fatimata binti Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ya Fatima diyar Muhammad. Duka ya kiraye su, ya ce to ku tsiratar da kanku. Yake cewa Fatima, salini min mali ma shi yake, tambaye ni a dukiya na abin da ke so in baki, amma wallahi azaban Allah sai kin bauta wa Allah. Yana abin da yake nuna cewa lahira farkon abu aikin ka ne. Kada mu dogara da kowa cewa wai in mun je zai kama kafa mu tsira. Za mu samu tsira ne sai lokacin da aqidar mu ta inganta. Idan aqidar mu bata inganta ba, ba yadda za a yi a cece mu. Amma aqidar mu ya inganta, akwai aikin mu wanda muka yi, muna so a mun alhurma ne a lokacin sai alhurman yanzu. Da haka yan uwa, shirin da za mu yi na farko shine mu tsarkake zukatanmu. In muna so mutuwar mu ta yi sauƙi, lahiranmu mu samu tsira, shine mu gyara zukatanmu. Gyaran zuciya kuma shine mai ƙoƙarin gyara alaƙar mu tsakaninmu da Allah subhanahu wataala ta ɓangaren tauhidi. Mu yi ƙoƙarin gyara tsakaninmu da Allah ta ɓangaren tauhidi, ba ma masa shirka. Muna bauta masa shi ɗaya ba tare da mu haɗa shi da kowa ba. To wannan ita ce mataki ta farko, mataki na farko a gyaran zuciya. Mataki na biyu, mu gyara tsakaninmu ma'ana da bayan Allah, tsakaninmu da iyayenmu, ya zamanto ba mu tauye musu haƙƙinsu ba, mu musu biyayya cikin abin da ba sabon Allah ba ne, mu girmama su, mu daranta su, mu musu ihsani. In muna da shi ya kamata su ma su san akwai. Wannan shine haƙƙi a cikin bayan Allah, haƙƙi na farko bayan Annabi sallallahu alaihi wasallam sai iyaye, sai kuma makusantanmu wanda jini ya haɗa mu, musamman suka zama musulmai. To wannan suna da haƙƙi akan mu, su ma za su tsaya a gaban Allah subhanahu wataala. In ban ba su haƙƙinsu ba, akwai matsala. Sai maƙotanmu, kafin bayan haka yara da mata da mazanmu, ko mata ke. Waɗannan shine matakaiya na gyaran zuciya. Kada mu je wa Allah subhanahu wataala da haƙƙin wani akan mu. Kada mu je da haƙƙin Allah na tauhidi ba musu tauhidi ba. Kada mu je da haƙƙin iyaye ba musu biyayya ba. Kada mu je da haƙƙin mazanmu ba mu kiyaye dokokinsu ba, mu kiyaye mana haƙƙoƙinsu ba. Kada mu je wa Allah yaranmu mu kiyaye haƙƙinsu ba, na musu tarbiyya da ciyar da su da shayar da su abin da muke da iko a kai. Kada mu je can da haƙƙin maƙotanmu cewa mun cutar da su, cewa muna shuraren abin da yake faruwa a gidansu mu zo muna yaɗawa. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam har ya zargi wanda zai yi dori a gidansa, kanshin ya rinka zuwa makwata, su makwata ba su samu komai sai wannan kamshin. Sai manzon Allah ya umurci mata, ya nisa'an mu'minat, ya ku mata mu'minai, in za ku yi romo ku faɗaɗa romonku, in ya so ku rinka kula da maƙotanku, kuna kai musu su ma ko da ba su ci ba, mana Abin da kuka ci, amma su ma sun yi musharaka da ku akan abin da kuka ci na daɗi. Kenan wannan abun su ne matakan gyaran zuciya. Sai kuma mu karanci addininmu. Wallahi jahili ba wurin jahili a aljanna. Ba wurin jahili ko jahila. Don saboda Allah ba za ka je ka ce ni ban yi karatu ba. Don haka mu yi karatun addinin mu fahimci me Allah subhanahu wataala yake nema a wurin mu, me hakokin Annabi sallallahu alaihi wasallam, menene hakokin iyaye, duk wa'annan abin da ya bayani dole sai an yi karatu. To wannan shi zai sa mutuwa za ta mana sauƙi, kuma gobe kiyama za mu tsira. Duk wani wanda ya zo ya ce ma abin ba haka ba ne, a'a akwai wani abu da za a baka ka yi ba wannan ba, to yaudara ce. Duk wani wanda ce ma banda bautawa Allah subhanahu wataala da kusanci da shi da kyautata ma mana sarki hakinka, hakin Allah da bayansa, ya ce akwai wani hanya da zaka bi, akwai wani gurdi da zai baka, akwai wani abu da zai baka, to wallahi ya yaudare ka ne. Saboda wanda yake ta'ammuli da Qur'ani, wanda yake ta'ammuli da sunnonin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, zai fahimci cewa abin da yake faruwa a lahira shine aikin ka shi zai cutar da kai. Ko Allah subhanahu wataala da ya ce ba za ku shiga aljanna ba sai da jin kaina, to ai sai in kayi aiki ne mana jin kan zai biyo baya. Wannan ka'ida ne. Dan shine manzo Allah ya ce ma Fatima, ki yi ƙoƙarin bautawa Allah subhanahu wataala, ki yi ƙoƙarin bautawa Allah, shi zai tsiratar da ke. Kuma sai rayuwa ya nuna cewa duk wanda suke da dangantaka da annabawa ba su tsaya suka kiyaye dokokin Allah ba, dangantakar nan da annabawa bai amfana musu da komai ba. Dan annabi Nuhu kafiri ne, babansa annabi Nuhu yana san shi, yana san tsiransa, amma da ake bai bi Allah ba sai ya halaka. Annabi Nuhu zai je aljanna, shi dan annabi Nuhu zai je wuta. Baban Annabi Ibrahim alaihi salam, baban nan nashi Annabi Ibrahim yana son baban shi. Annabi Ibrahim kuma mai biyayya ne na ƙarshe wurin babansa. Tunda Allah ya ce amma iyaye biyayya, ya tsaya tukuru ya ma iyayensa biyayya. Hiwar tattaunawa da ya faru tsakanin shi da baban shi, in ka je suratul Maryam za ka gane Annabi Ibrahim mutum ne mai ladabi, mai son alheri ga ubansa. Ya tsaya yana lallashinsa, yana kiransa, ya ce ya baba, ya baba, cikin ladabi. Ya yi duk abin da zai yi baban shi musulunta, baban shi bai musulunta ba. Sai Allah ya ba mu labarin cewa baban wuta zai tafi. Duk da darajar Annabi Ibrahim alaihi salam, bayan da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam a cikin halittar Allah babu wanda ya kai Annabi Ibrahim daraja, amma baban shi wuta zai tafi. Me yasa? Dan saboda ya ƙi bin hanyar Allah. Matar Annabi Nuhu da matar Annabi Lutu, Allah har misali ya buga mana. Misalin kafirai, matan annabawa wanda su kan kafirai ne za su je wuta, ce matan Annabi Nuhu da matan Annabi Lutu. Kanata tahta abdaini min ibadina salihin fa khanatahuma, fa khanatahuma, suka yaudare su. Su suka ce a zo a yi gabas a tsira, su sai suka iya suka yi yamma, kuma suka ɓoye musu kafircin, ana raye da su kan mutanen kirki, ashe mutanen banza ne. Sai Allah ya ce to ɗan wuta ne. Babban annabi sallallahu alaihi wasallam, annabi da ya taso maraye ne, bai samu mamarsa ba kuma a fisa dan saboda ya mori biyayya gare su, amma ya tarda dangin iyayensa, ya tsaya ya sada zumunci. A cikin akwai ɗan uwan babansa Abu Talib, wanda ya ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam gata. Tun yana da shekara 8 ya ɗauki manzon Allah ya mado shi gidan shi, ya ciyar da shi, ya sha da shi, har ya masa aure. Da ma aka samu manzon Allah takunkumi a garin Makka na cewa ba a kusantar su, ya ce yana tare da ɗansa, duk wanda ya taɓa shi sai ya gane kuransa. Amma wannan mutumin bai musulunta ba. Da yake bai musulunta ba, duk sanda annabi yake masa so na tabi'a, wuta zai tafi. Har manzon Allah ya yi bayanin Yadda zai samu kansa a wuta. Aka ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wannan dattijon ya taimaka ma a rayuwa, ya agaza ma a rayuwa, to kai kuma a ceton ka me zai shahe shi? Yace wuta kai ba makawa sai ya shiga, kuma in ya shiga ba zai fita ba. Amma na roƙi Allah subhanahu wataala a dan sassauta masa a cikin wuta. Sai Allah ya ce ya yarda. Ya ce sassaucin da aka masa shine za a masa takalmi na garwashi, takalmin wuta za a mai, tunda a can ba maganar takalmi ai. To shi din za a masa takalmi na wuta, dan bala'in takalmin nan kwakwalwarsa take tafasa, tana tafasa dan zafi. Shine sauƙin da zai samu a gobe kiyama. Ina sauƙi a nan? Sai malamai suka ce a cikin wuta shine mai sauƙin azaba, wanda za a masa takalmin wuta amma kwakwalwarsa tana tafasa gwal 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 dan saboda bala'in zafi. To amma dan saboda annabi yana san shi ya tsira, dan saboda annabi sallallahu alaihi wasallam ma'ana yana masa ladabi, shi dan mana baban annabi sallallahu alaihi wasallam ya tsira, bai tsira ba. To in kuma waɗannan ba su tsira ba dan suna da kusa da annabi, to bil aula wani wanda ba su ba ya kasa tsira in bai bi Allah ba sallallahu alaihi wasallam, kuma ko da baban shi wane ne. Dan shi ne kullum muke jan hankalin mutane a babin nasiha, ba babin tozar mutarwa ba. Duk wanda zai zo ya ce ma ai ga wani salati zai baka, ga wani addu'a zai baka, kai dai kai biyayya ne zaka ma wane ko wance. In an tashi ranar tashin kiyama shi zai zo gaban Allah ya yi ruwa ya yi tsaki nan ka shiga aljanna. To wannan ba masoyinka ba ne, wannan dan saboda ba gaskiya ba ne. Inda kusanci da wani zai kai wani aljanna, da Abu Talib ya shiga aljanna, da baban Annabi Ibrahim ya shiga aljanna, da dan Annabi Nuhu ya shiga aljanna, da matayen Annabi Nuhu da Annabi Lut da sun shiga aljanna. Dan haka kenan ashe abin da za mu yi uwa, mu tsaya tukuru mu gyara tsakaninmu da Allah subhanahu wataala, mu sauke wannan hakkin Allah. A lokacin in dan mu mahaddacin Qur'ani ne sai ya cece mu, in mijinmu mutumin kirki ne in ya je lahira sai ya ce ga tare da matarka aljanna. In wani babanmu mutumin kirki ne sai ya ce ‘ya'yana ne ina so in gasu aljanna, sai a wurin Allah zai sa a cece ka. Amma in kai ka tafi wa Allah kana shirka, ka ce wa Allah subhanahu wataala mana kana bid'a, ka tafi kana saba dokokinsa, to wallahi ba za ka tsira ba. Idan wannan ya zo ya ce matata matata, sai a ce eh matarka ce amma ba ta bi Allah ba. Kamar yadda aka gaya wa Annabi sallallahu alaihi wasallam, dan tada kiyama ya ga wasu jama'a, ya gane su akwai alamun sun yi sujida, akwai alamun alwala, akwai alamun musulmai ne. Sai ya ce wannan al'umma ta ce, yake ce mala'iku. Sai su zo mala'ikun su kawar da su za su kai su wuta. Sai ya ce wannan al'umma da ne, na gane su, ga alwala suna yi, sun saba alwala. Ya ce eh naka ne al'umma, amma bayan ka sun sauya, bayan ka sun canja abin da ka bar su kai ba shi suka yi ba. To in annabi a ranar tashin kiyama zai ga wasu mutane yana so ya cece su, yana so yana gana shi ne a hana shi. To bil aula wani mutum wanda ba annabi ba, dan saboda ka bi tariƙarsa, dan saboda ka bi addininsa, dan saboda ka bi mazhabarsa, ka tsira yana da wuya. Dan haka kiran da muke ma mutane ƴan uwa, dan saboda hatta wani lokaci muna ruɗuwa an ce ai kai dan izala ne, kawai da ka zama izala shikenan ka tsira. Akwai wanda suke tsammanin haka wa, da ya zama izala shikenan shi dan aljanna ne, kamar yadda wasu suke tsammani cewa sun zama kaza, sai ruɗun nan ya sa mutum ya rinka alfahari, ahli sunna ne, ya rinka mutane doro, ya rinka ɗaga mutane kai. Wannan kuma babban kuskure. Inna akramakum indallahi atqakum. Abinda ake nema shine tsoron Allah. Sai kai izala ka shiga wuta kuma. Tana yiwa izala ka tana gwarmai da shirka, an ka shiga wuta kuma za ka ƙara huta ba. Don haka sunan da Allah subhanahu wataala shine musulmai, ko huwa sammakum muslimun, ko sammakum muslimun, ko Allah shi ya kira ku musulmai. Mai ƙoƙari mu rayu musulmai kuma mu mutu musulmai. Wannan shine wasiyan annabawa, wala tamutunna illa wa antum muslimun. Kada ku mutu ba sai kuna musulmai masu mana inganci a cikin musulunci. Dan haka 'yan uwa, mai ƙoƙari mu kiyaye dokokin Allah subhanahu wataala, dan saboda mutuwar mu ta yi sauƙi, dan saboda lahirar mu mana idan muka je mu rabota.
Dan saboda kana gaba-gaba a harkar addini ba shi ke nuna ka tsira ba. Kullum abin da muke faɗa mutane su yi ƙoƙarin su tsarkake aikinsu bayan sun ilmantu da aiki. Na farko ya zama to muna yin aikin akan ilmi, in ya so kuma ya zama to aikin yana tsarkake. Aiki akan ilmi shi zai ba mu dama mu yi abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kuma yadda malam ya karantar da mu. Biyayya ga Annabi sallallahu alaihi wasallam shine tsayawa akan sunnarsa, kiyaye dokokinsa. In ka tsaya ka kiyaye dokokin Allah subhanahu wataala, ka bi sunnan Annabi, to zaka haɗu da Annabi a wuri guda. Amma in baka bi Annabi sallallahu alaihi wasallam dan kusancinka da shi ta hanyar kai jikansa ne ko jikan jikansa ne ko ma miye, wallahi ba za ka tsira ba. Shine ka'ida. Dan saboda ka'ida ce ta Allah subhanahu wataala, idan baka gyara tsakaninka da shi ba, to alaƙanka da wani ba zai ma amfani ba. Amma idan ka gyara tsakaninka da Allah subhanahu wataala, to sai a yi magana a gani kai waye. Kana da alaƙa da Annabi, kana da alaƙa da kowa. To da a ce kai kuma baka da alaƙa da kowa din, kuma ya zama haka? Dan saboda da ka bi Annabi, kai ka zama ahalin Annabi. Da ka bi Annabi, ka zama ahalin Annabi, kai ma na Annabi ne. To da ma a ce ba ka da alaƙa ta dangantaka tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai zaman to ka kiyaye dokokin Allah, to kai ne na Annabi. Kai ne wanda zaka samu tsira, amma sai ka kiyaye dokoki. Kawa Allah bauta kuma ka kiyaye bid'a a cikin addini. Tunda sune sharɗi na amsan aiki guda biyu, ya zama to abinda zaka yi Allah ne ya ce ka yi. Ma'ana Allah ne ya ce ka yi, Annabi ne ya karantas. Kuma ya zama to in zaka yi, ya zama to ka yi don Allah subhanahu wataala. In ka rasa ɗaya cikin wannan biyu, baka da lada. Da haka mu kiyaye, muna roƙon Allah subhanahu wataala ya sa mu dace. Allah subhanahu wataala ya tabbatar da mu akan addininsa. Allah subhanahu wataala ya sa mutuwar mu ta zamanto tsira ne ko buɗe ne mana na tsiran mu. Allah subhanahu wataala ya sa mana rayuwar mu ta zamanto rayuwa ce mai albarka wanda za mu yi alfahari da ita ranar tashin kiyama. Muna roƙon Allah subhanahu wataala ya zamanto mala'iku da za su ba mu albishir cewa rayuwar mu ya zo ƙarshe a duniya, su ba mu albishir su ce cewa la khawfun alaikum wala antum tahzanun, babu tsoro tattare da ku kuma za ku yi bakin ciki ba. Wannan shine kenan alama kenan a tsira. Muna roƙon Allah subhanahu wataala ya nuna gaskiya ba mu ikon bi, ya nuna mana kurakuran mu ya ba mu ikon gyarawa.